Ina goyon bayan zanga-zanga ba ne, ba kuma ina cin gyaran malamai ba ne. Amma abin da nake cewa, wa'azantarwar da malamai suke dangane da abin da ya shafi illar fita zanga-zangar nan, kada su kuma azzaluman shugabanninmu su ɗauka lasisi malamai suke ba su na ci gaba da yin zalunci, da tsammanin ko da nan gaba su fusatattun 'yan Najeriya sun taso, cewar malamai za su kare waɗannan shugabanni. To tsakani da Allah malamai, in an daki jaki a daki daki. Sanin kanmu ne da mu da ku, waɗannan bayin Allah, Allah ne ya jarabce su da mu, ya jarabce mu da su. Cewar azzaluman shugabannin nan, waɗansu daga cikinsu matsalar mu ta talakawan Najeriya ba su ɗauke ta a matsayin matsala ba. Abin da yake damun mu a matsayin damuwa ba su ɗauke shi a matsayin damuwa ba. Kansu da zuriyarsu kaɗai suka sani. Muna fama da matsaloli na ƙuncin rayuwa. Komai da ka sani ya yi tsanani. Duk abin da talaka zai samu sauƙi, to waɗannan mutanen sun sa shi ya yi tsada. Duk abin da ya kamata su yi mana, wallahi al'azim ba shi ba ne asalin abin da suke mana. Kuma sun san mu ne muka dangwala musu ƙuri'a muka zaɓe su da tunanin cewar za su yi mana adalci. Saboda haka in an daki jaki a daki jaki, malamai ku fito ku gaya mutanen nan gaskiya. Kuna hana zanga-zanga ne ba don kun yarda da abin da suke na zalunci ba. A'a, kuna hana zanga-zanga ne don wata maslaha ta al'ummar ƙasa da ƙasar baki ɗaya. Amma idan ba haka ba fa, waɗannan mutanen za su ɗauka suna da masu bakin ɗinsu a duk lokacin da aka yunƙuro a nuna musu fushi. Sanin kanmu ne duk abin da talakan Najeriya ke nema wanda hankalinsa zai kwanta, to waɗannan shugabannin sun haramta mana shi, su kuma sun samar wa kansu da shi. Misalan suna da yawa. Babban abin da muka fi buƙata mafi girma a wannan ƙasa shine tsaro. An kuma bar mu ba tsaro, su kuma suna kewaye da tsaro. Amma abin da suka manta shine fa ƙarshen tuka tuka tuk. Duk lokacin da ka bari ana kashe ɗan wani, ana kama ɗan wani, wata rana kanka abin zai ƙaraso. Muna buƙatar tsaro. Ku duba yadda lafiya ta yi ƙaranci, ga tsananin ciwo, ga tsadar rayuwa, kuɗin zuwa asibitin ma wani ya hau mota ya kai shi asibiti wallahi bai da shi. Malaria common wannan, waɗannan shugabannin sun kasa magance mana ita. Daidai lokacin da in suna ciwon kai ko zazzaɓi, wallahi ƙasar waje za su je domin a duba lafiyarsu. Sun wulaƙantar da asibituttukanmu, sun wulaƙantar da komai. Ilimi wannan ya zama yana neman ya gagari ɗan talaka a Najeriya. Watan dukkan wani abu da ɗan Najeriya, talakan Najeriya zai san ‘yancinsa, mutanen nan sun je sun tsawwala tsanani a cikinsa. To waɗannan mutanen har su ne wasu abin dubawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutanen nan ba su da kima ko kaɗan a idanuwanmu. Waɗanda muka kyautata wa zato muka zaɓe su, sun sani cewar mun zaɓe su don muna kyautata musu zato, suka zo suka baiwa marasa kunya. Akwai masu cewar suna nadamar yin musulun musulun. Ni ba na nadamar yin musulun musulun. Ba musulun musulun ba ne abin kyama, abin da su musulman ne suka yi abin kyama. Jama'a, ina fatan mun gane. Saboda haka ba mu yi nadamar zaɓen musulmi da musulmai, sai dai musulmin ya yi ba daidai ba kuma dole mu fito mu faɗa. Yanzu musamman wannan shugaban ƙasa ya sani da ƙuri'ar musulmi yake zaune akan kujerar da yake kai, shi ya san kiristoci ba su zaɓe shi ba. Hasali abin da yake tabbatar mana da haka, jihar sama ba musulmi, jihar sama bai iya kawo ta ba, Peter Obi ne ya kawo. Domin kiristoci ba su yi shi ba, musulmai ne suka yi shi, ba don ƙuri'ar arewacin Najeriya ba da bai kai matakin da yake kai. Sannan a irin waɗannan yankunan namu, wace irin matsalar rayuwa ce kuma ba ma fuskanta? Saboda haka gaskiyar magana, ni ban ce a fita a yi zanga-zanga ba, amma wallahi kuma ina yin addu'a. In dai fita zanga-zanga shine zai kawo maslahar samuwar abin da muke fata na alkhairi, wallahi Allah ya tabbatar da fita. Sannan matasa mu sani, mu abin da ya sa kuke ganin malamai suna ta faɗakarwa akan illar fitar, mu ba mu iya abin da ake kira peaceful demonstration ba ne. Yanzu da za a fito nan sai a kama tara motocin mutane, ana fasa gilas ɗinsu, ana banka wa motoci wuta, ana ƙona ma'aikatu, ana ƙona waye da sauransu. Jama'a, ina fatan mun gane. Wanda zanga-zanga yaƙi da biro, yaƙi da alƙalami ya fi yaƙi da makami. A fito a rubutu a jikin kwali, a ɗaga, a faɗi matsaloli. Jama'a, ina fatan mun gane. So amma inda illar take, in an fito kuma sai a yi wani abu wanda yake out of sense. To ni abin da nake cewa malamai, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki akan wanda kuke da shi. Ban ce kun yi kuskure a maganganunku ba. Lalle maganganunku ababen dubawa ne, akwai matsaloli da yawa saboda mu 'yan Afirka ba mu iya ainihin protest ba.
Mu abin da muka iya shine riot, ba mu iya ba. To in an zo ana son sai a juya ta ta koma faɗan addini, ta koma tribalism, ta koma religionism, ta koma regionalism, duk komai tana iya koma, tana iya faruwa. Amma waɗannan shugabannin, wallahi tallahi, ba su ɗauke mu a matsayin matsalar su ba. Waɗanda suke ɗan motsawa ma a ƙasar su fito su yi magana in an yi ba daidai ba, in sun yi magana barazana ake musu. Yanzu akwai wani sanata da ya fito ya wa'azantar da su sanatocin yan uwansa, ya kawo maganganu na gyara ga ainihin fadar shugaban ƙasa, a ranar suka tsige shi. Kenan ana barazanar duk wanda zai zo ya faɗi gaskiya to yana cikin haɗarin rasa kujerarsa. Yanzu mai tunani irin na wancan sanata Indimi dole zai fasa don kare muradun kujerarsa. Amma lokacin da aka tsige shi, ya kamata mu ga malamai sun fito sun ce ba su yadda ba, mutane masu kishi na yankunan sun fito sai ba su yadda ba. Amma abin ban haushi, an mamaki, tsige shi aka daga mukamin shi na yamu da gaskiya, aka ɗauko ɗan jihar shi kuma aka ɗaura, kuma aka shiru. Kaga gobe mai tunani ya faɗi gaskiya yana jin tsoron kada ya rasa kujerarsa, sai ya shiru kenan. To tsakani da Allah, gwamnonin ƙasar nan ku ji tsoron Allah, sanatocin ƙasar nan ku ji tsoron Allah, 'yan majalisar tarayya reps ku ji tsoron Allah, 'yan majalisar jiha ku ji tsoron Allah, siyamomi ku ji tsoron Allah, sarakunan gargajiya ku ji tsoron Allah. Dukkan wanda yake da hannu a ba da gudunmawa gurin tsadar rayuwa, wallahi ya tattali amsar da zai baiwa Allah. Wani malami ya ce talaucin Najeriya ba talauci ba ne wanda yake min indillahi, talauci ne wanda waɗansu daga cikin azzaluman shugabanni suka kakaba mana. To mafitar ita ce shine mu gaya wa Allah waɗannan shugabanni in za su yi adalci Allah ya dawo mana da su, ma su yi adalci ba Allah ya canza mana waɗanda suka fi su. Kuma wai an yi walƙiya ta haska kan mage ya waye, mu ba mu san wata jam'iyya ba, mu yanzu mutum muke wa ko a wace jam'iyya yake, ko a jam'iyyar APGA yake, kai ko a jam'iyyar wa yake, inda mutumin kirki ne shi muke fatan mu dangwala wa kuri'a. Amma ko shakka babu matakan da ake kai a yanzu mataki ne na ba ma a kama hanyar da za a samu gyara ba, balantana a samu gyara na rayuwa. Saboda haka abin da muke kira ga shugabanni, ku ji tsoron Allah. Abinda duk wani ɗan Najeriya ke nema kun san shi, muna neman zaman lafiya, mu samu yalwataccen arziki, muna fatan mu samu ilimi a sauƙaƙe, muna fatan samun lafiya, tsaro da dukiyoyinmu da rayukanmu, duk muna buƙatar waɗannan abubuwan. So da haka ku ji tsoron Allah. Amma tsakani da Allah, idan wannan zanga-zanga za ta zama alkhairi, ta zama sanadiyar samuwar alkhairi, Allah ya tabbatar da ita. Idan ba za ta zama ba, Ubangiji Allah madaukakin sarki kai ka san inda mafita take, Allah ka bamu. Sannan a ƙarshe yan uwa mu koma zuwa ga Allah mai ta addu'a. Lalle ba dubara, ba wata hikima face abinda Allah madaukakin sarki ya kaddara.